ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 183 a karatu da muke gabatarwa na littafin Al'adabul Mufrad, littafin al'imam al-Bukhari rahimahullah. Za mu ci gaba da sharhi akan hadisi na 789 zuwa hadisi na 791 insha Allah, wato shafi na 257. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan ƙoƙarin bin salon rayuwar mutanen kirki. Musulmi ya yi ƙoƙari ya ga cewar yana bin salo na rayuwar mutanen kirki. Wannan ita ce hikimar da ta sa al'imam Bukhari ya yi babi na 341. Sunan babin Babul Hadiyi. Babul Hadiyi, babi akan zaɓen hanya ta rayuwa. Alhadiyu shine hanyar rayuwa, kamar yadda zo a littafin An-Nihayatu fi Garibul Hadis na Ibn al-Asir, mai rasuwa shekara 831 da suka wuce da 36, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Ibn al-Asir ya ce asiratu hiya al-hadiyu. Idan aka ce alhadiyu, ana nufin hanya ta rayuwa. Saboda haka yasa aka samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda yake bayanin hudubar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ahsanal hadiyi hadiyu Muhammadin. Mafi kyawun hanyar rayuwa ita ce hanyar rayuwar manzon Allah. Duk sa'ilin da Abdullahi bin Mas'ud zai yi huduba, sai ya gabatar da wannan huduba, wato hudubar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ahsanal hadiyi hadi Muhammadin. Lalle mafi kyawun hanyar rayuwa ita ce hanya ta rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka idan aka ce alhadiyu, ana nufin zaɓen hanyar rayuwa, wasamtil hasani, da kuma kyakkyawan salo. Ka zaɓi hanyar rayuwa da kuma kyakkyawan salo. Alfairuz Abadi ya rasu shekara 625 da suka wuce, yana da littafin kamus da ake kira Alkamusul Muhit, Allah ya masa rahma. Juzu'i na farko, shafin 150, ya ce asamtu at-tariqu. Asali da Larabci idan aka ce asamtu, ana nufin hanya, hay'atu ahlil khairi, salo na mutanen ƙwarai, salon rayuwa na mutanen ƙwarai shi ake kira asamtu. Yana cewa asumatu da Larabci bibammi shine al'alama, wato wata alama ta rayuwa wanda mutanen kirki suka zaɓa ma kansu, wannan shi ake kira asamtu. Al-Imam al-Bukhari ya ce babu lahadiyi wasamtil hasani, babi akan zaɓen hanyar rayuwa da kuma kyakkyawan salo wanda mutum zai riƙe, wato ba fashi, yana lizimtarsa a rayuwarsa. Wannan ya zo cikin Lisanul Arab, mujallar na 7, shafi na 249. Ibn Manzur, shekararsa 731 rabuwansa da duniya, rahimahullah, shi ma ya ce asamtu husnun nahwi fi madhhabid dini wal fi'lu samata yasmutu samtan wa innahu la hasanu samti, ma'anarsa hasanul qasdi wal mazhabi fi dinihi wa dunyahu. Da Larabci ina aka ce asamtu, ma'anarsa salo na rayuwa wanda mutum ya riƙe babu fashi. Hakanan al'imam Mahmud bin Umar az-Zamakhshari, shekararsa 904 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahma. Akwai littafin Garibul Hadis nashi da ake kira Alfa'iq, a juzu'i na 2, shafin 160, ya ce asamtu akhdhun nahji wa luzumil mahajja. Mutum ya riƙi wani tafarki na rayuwa ba fashi.
Wannan tafarki shi zai riƙe ya lizimta a tsawon rayuwarsa. Sun makala sai ya ce, taharril khaira wa tazayyi bi ziyyi salihin. Asali idan malamai suka ce asamtu, suna nufin mutum ya zaɓi salon rayuwa na mutanen kirki, ya riƙe wannan salo na rayuwa baya barinsa. Akan haka ne al-Imam Bukhari yayi wannan babi. Sannan akwai Abu Ubaid al-Harawi, shi ma yana cikin magabata, shekararsa 1041 rabuwansa da duniya. Yana da littafi da ake kira Garibul Hadis, juz'i na 3, shafi na 384, ya ce amma samtu fa bi ma'anayaini, fa yakunu bi ma'anayaini. Kalma ta asamtu tana zuwa da ma'ana kashi biyu. Na ɗaya, husnul hay'a, shine kyawun wato salo na rayuwa da mutum ya ɗauka, fiddini wa hay'ati ahlil khair, imma salon rayuwan nan na addini ko kuma salon rayuwa na mutanen kirki. Wato imma mutum ya riko da sunnar Manzon Allah ta wajen gudanar da rayuwarsa, shi ake nufi da asamtu, ko mutum ya riƙa kwaikwayon wasu mutanen kirki, ko da a ce al'adarsu ba ta dace kai tsaye da al'adar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Don haka yasa asamtu yana ɗaukan ma'anar husnul hai'a, sannan yana ɗaukan ma'anar at-tariqu, wa kilahuma lahu ma'nan, kowanne wato ya dace da ma'anar da hadisi yake ishara akai. In ma aradu hay'atal islam aw tariqata ahli islam, ko dai abin da ake nufi ka zaɓi salo na rayuwar manzon Allah, ka yi riko da wannan salo babu fashi, ko kuma ka zaɓi salo wato na rayuwar mutanen kirki, ko da wannan salon bai dace kai tsaye da al'adar manzon Allah ba, domin mutanen kirki ba sa aikata abin da ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zo a Tuhfatul Ahwazi, yana mujallar na 7, shafi na 45, taharri turuqil khairi wa tazayyi bi ziyyi salihin ma'a tanazzuhi anil ma'aibi dhahirati wal batina. Idan malamai suka ce asamtu, ana nufin kayi ƙoƙari kayi riko da salon rayuwar mutanen kirki, sannan kuma ka nisanci dukkan wani salo wanda yake da aibu a tare da shi, wato na rayuwar mutanen banza. Hakanan ya zo cikin bayanin Alƙadi Iyad, shekararsa 898 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Alƙadi Iyad yana da littafi da ake kira Mashariqul Anwar fi iktifa'i sahihil athar, a juz'i na 2, shafin 220. Shi ma ya ce husnul hay'a wal manzar fi din wal khairi. Abinda ake nufi da asamtu shine mutum ya zamanto ya zaɓi kyakkyawan wato salo na gudanar da rayuwarsa wanda ya dace da sunnar Manzon Allah, wanda ya dace da wato ainihin siffa ta mutanen kirki. Haka al-Imam Munawi ya rasu shekara 429 suka wuce, yana da littafi da ake kira Faidul Qadir, wato Sharhul Jami'i Sagir, a juz'i na 3, shafin 365, ya ce aslu samti at-tariqu thumma stu'ira lizayyil hasani. Idan aka ce as-samtu da Larabci, ana nufin hanya, wato hanya ta gudanar da rayuwa. Sannan sai malamai na amfani da wannan kalma akan cewar mutum ya zaɓi wata hanya na gudanar da salon rayuwansa wanda ya dace da halaye na mutanen kirki, musamman in ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana cewa a wata riwaya, wal hadiyu bi ma'ana bi fathil ha'i, ya'ni asira, tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda mutum ya ɗauka ya zamanto yana gudanarwa, yana koyi, wato yana koyi ta wajen bin wannan tafarki a rayuwarsa. Don haka idan al-Imam Bukhari ya kawo mana babi ya ce babul hadi wa samtil hasani, bisa ga waɗannan fassarori da muka gabatar na malamai salaf magabata, Allah maɗaukake musu rahama. Wato al-Imam Bukhari yana nufin babi da zai karantar da mu akan zaɓen hanya ta rayuwa, wasamti da kuma salo kyakkyawa, salon rayuwa wanda mutum zai riƙe ma rayuwarsa. To nan yana mana ishara da cewar a rayuwarka kai musulmi, ka yi ƙoƙari ka zamanto hasanul hai'a, ya'ani fil malbasi, ta wajen suturarka, Ka riƙa kwaikwayon salon mutanen kirki ta wajen maganarka, ka yi ƙoƙarin kwaikwayon mutanen kirki ta wajen shiganka da fitanka gaba ɗaya rayuwarka. Akan hakan ne ya kawo wannan babin. Allah ya samu kyakkyawar fahimta. Da sai ya kawo hadisi na gaba. حدثنا عبد الله بن محمد بن أبي الأسود البصري قال حدثنا عبد الواحد بن زياد العبدي قال حدثنا الحارث بن حصيرة الأزدي قال حدثنا زيد بن وهب الجهني. زيد بن وهب الجهني تابعيني، الله يمسى رحمه. Shi ya ba da labarin nan, ya ce sami'tu ibn mas'udin, na ji Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ko sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yaqul, Abdullahi bin Mas'ud yana cewa innakum fi zamanin, ku a yanzu kuna wani zamani, kasirun fuqaha'uhu, masu fahimtar addinin suna da yawa, qalilun khutaba'uhu, don haka masu yin lacca ba su da yawa. Malaman sun yi yawa, saboda haka wa'azin ma ba shi da yawa. Shine abin da Abdullahi bin Mas'ud yake faɗi. Yau idan aka ce khutaba'uhu ana nufin masu yin huɗuba. Huɗuba ita ce nasiha da kuma wa'azi. Saboda yawan masu fahimta a wancan zamani na salaf, zamanin sahabban manzon Allah, zamanin tabi'ai, huɗubar ba a daɗewa. Ko da liman ya tsaya a masallaci, huɗubar ba ta wuce sadara uku huɗu ya gama, sai a kama sallah. Saboda jama'a suna da fahimta, suna da tsoron Allah. Ya ce ƙalilun su'aluhu, masu roƙo kaɗan ne, kasirun mu'utuhu, masu kyautan suna da yawa. Saboda haka za ka ga kafin ma ka roƙa an baka. Ya ce al'amalu fihi ƙa'idun lil hawa, aiki shi yake jan son rai, wato aiki ne a gaba kafin son rai. Saboda haka son rai yana zuwa a bayan aiki. Wasa ya ati min ba'dikum zamanu. Abdullahi bin Mas'ud ya ce to bayan kun tafi wani zamani zai zo a bayan ku. Qalilun fuqaha'uhu, masu fahimtar addinin kaɗan ne, kasirun khutaba'uhu, amma masu huɗuban suna da yawa. Ga masu wa'azin amma masu fahimtar addinin kaɗan ne. Ya ce kasirun su'aluhu, masu roƙon suna da yawa, qalilun mu'tuhu, masu bayarwa kuma kaɗan ne. Sai zamanto akasi na zamanin farko. Alhawa fihi qa'idun lil amali, a wannan zamani son rai shi yake zama jagoran aiki. Saboda haka aiki yana bin bayan son rai, maimakon ya zamanto wato aikin shi yake jagorantar son rai, sai ya zamanto son rai yake jagorantar aiki. Ya zama akasin wancan zamani na farko. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce ilamu, ku sani, anna husnal hadi, wato kyawun hanya ta rayuwa a wannan lokaci, fi akhir zamani, a ƙarshen zamani, khairun min ba'dil amali, yana zama mafi alkhairi akan wani sashin aikin ma. Wato ka yi riko da kyakkyawan shiga da fita, ya zamanto sutura ka irin ta mutanen kirki, ladan da za ka samu ya fi ma ibadar da kake yi, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Zamani zai zo wanda shiganka kurum saboda ka yi shiga irin na mutanen kirki, za a rubuta maka lada fiye da ibadar ma da kake yi, saboda ibadar a lokacin ta yi kaɗan. Ana ma neman waɗanda ke ƙoƙarin riko da wato salon rayuwar mutanen ƙwarai an rasa. Saboda ka kai saboda riko da wannan hali sai a baka lada fiye ma da ibadarka. Wannan bayani ne na Abdullahi bin Mas'ud, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa al-Imam Bukhari ya kawo mana? Saboda ya gwada mana muhimmancin kwaikwayon mutanen kirki ta wajen bin salon rayuwarsu. Ya zamanto suturarka kana bin salon rayuwar mutanen kirki, tafiyarka, al'amuranka gaba ɗaya. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ladan da za ka samu yana iya fin ma ladan aikin da kake gabatarwa. Wannan hadisin ya zo cikin Alibanatul Kubra na Ibn Battah, hadisin 751, hadisin Abdulmalik bin Abdulaziz bin Juraij, wani tabi'i ya ba da labari ya ce Inna rajulan min ahli al-Yaman ata Ibn Mas'udin, wani mutum daga mutanen Yaman ya taso musamman ya zo gurin Abdullah bin Mas'ud. Allah ya ƙara masa yarda. Da ya zo sai ya ce ma Abdullah bin Mas'ud, allimni al-Qur'an, ka koya min al-Qur'ani. Wasan Abdullah bin Mas'ud mahaddacin al-Qur'ani ne. Ya ce ka koya min al-Qur'ani. Fa amarahu an yarji'a ilai. Abdullah bin Mas'ud ya ce ka je ka dawo bayan wani lokaci. Famarra bi qaumin sami'u kalamahu. Ya wuce wasu mutane, ya samu damar zama da su, yayi magana. Da suka ji irin maganar sai suka ce, kai, law anna hadha ta'allama al-kalam, wannan bai iya magana ba, ina ma ya koyi magana kanta. To sai ya fahimci ashe ba ma alqur'ani kaɗai ya kamata ya sani ba, maganar ma bai iya ta ba. Da ya taho ya sake zuwa ya samu Abdullahi bin Mas'ud, sai ya ce masa, kaji kaji, na tafi na samu suna zaune, na yi magana da su, maganar ma sun ce ban iya ta ba, in koya. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, to bari in gaya maka, innaka fi zamanin kasirun fuqaha'uhu, kana wani zamani ne wanda masana suna da yawa, qalilun khutaba'uhu, masu jawabin kaɗan ne, saboda kowa yana da ilimi. Da zaran ka buɗe bakinka, maganar da za ka yi sai a gane gyara, saboda yawan masana. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, don haka a wannan zamanin masu tashi su yi jawabi a gaban jama'a kaɗan ne, saboda kowa ka gani masani ne. Da zaran ka fara magana za a iya gane kuskurenka. Saboda haka yasa nan take kana magana aka gane, kai haƙuri. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, kasirun mu'tuhu qalilun su'aluhu. Wannan zamani da kake gani zamani ne mai alkhairi, masu ba da taimako suna da yawa, maroƙa kaɗan ne. Al'amalu fihi qa'idu lil hawa, aiki shi ya zama jagoran son rai. Wa yushiku an ya'ti alayka zamanun kasirun khutaba'uhu. Sai ya ce, to ba da dadewa ba wani zamani zai zo gare ka wanda za a samu masu jawabin suna da yawa, qalilun fuqaha'uhu, amma masu fahimtar kaɗan ne. Qalilun mu'tuhu kasirun su'aluhu, kaɗan ke bayar da kyauta amma maroƙan sun fi yawa. Sai ya ce alhawa fihi qa'idu lil amal, a wannan lokaci son rai shi yake jagorantar aiki. Sai ya ce mar, kana so in nuna maka alama? Mutum ya ce, ina so in gane alamar. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, fa idza ra'aytahum sharraful bina'a, idan lokaci yayi zaka ga ana dogayen gine-gine, wajaru fil hukumi, in an je kotu ayi murɗiyar da aka ga dama, wa qabilur rusha, zaka ga ana karɓan cin hanci ya mamaye rayuwa. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, fan najatan najata, to irin wannan zamani in ya zo ka nemi hanyar tsira Shehu ma. Ina ga kamar mun zo ko? Allah ka fidda mu. To shine abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi, wanda yake gwada cewar idan wannan zamani ya zo, shigan da kake kurum, suturar da kake sawa ta mutanen kirki, a dalilin ta kana samun lada fiye da ibadarka, saboda zamanin ya lalace. Al'adar ma ta mutanen kirki kyamatar ta ake. Allah ka raba mu da ita. Wato akwai hadisin da ya zo cikin Muwatta, wannan hadisin na Abdullah bin Mas'ud, al-Imam Malik ya kawo shi, shine hadisin 420 a littafin Muwatta, riwaya ta Yahya bin Sa'id, Allah ya masa rahama. Yace Abdullah bin Mas'ud qala li insanin, ya gaya ma wani mutum, innaka fi zamanin kasirun fuqaha'uhu qalilun qurra'uhu tuhfazu fihi hududul Qur'an. Kai kana wani zamani ne da masu fahimtar suna da yawa amma makarantan kaɗan ne, ana kiyaye dokokin Alƙur'ani, wato dayya'u hurufuhu, duk da cewar haruffan Alƙur'anin ba a karanta shi da kyau. Wani abin mamaki da zaka lura shine a yanzu mutane sun fi kiyaye karatun Alƙur'ani fiye da zamanin farko. Dalili, saboda zamanin farko mutane aiki da Alƙur'ani ne gabansu ba karatun Alƙur'anin ba. Don haka da yawa sun tafi yaƙi, wani za ka samu bai wuce ya haddace izu 2, izu 3, haka Allah ya karɓi ransa. Waɗanda suke da haddan Alƙur'ani a wannan zamani ba su da yawa. Galibin sahabban manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu wani ya haɗa izu 10, wani izu 20, wani izu 5, wani izu 1, wani ma daga musuluntarsa ya rataye makami ya tafi jihadi, daga nan kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi ne Abdullahi bin Mas'ud yake ce wa wannan mutumin, yanzu a zamanin nan tudayya'u hurufuhu, ga harufan Alƙur'ani ana tauye su, tajwid wato ana tauyewa, babu ƙa'ida ta karatun sosai, saboda mutane aiki da Alƙur'ani ne gabansu ba ma karatun shi ba. Qalilun man yas'alu, kasirun man yu'ti, yutiluna fihi salata. Saboda haka a wannan zamani sallace muhimmiya, yaksuruna al-khutba, idan an zo huɗuba kaɗanci, kuma wanda shine abin da manzon Allah ya kwadaitar da mu. Sallar ita ce ake da tsawo, amma huɗuba gajeruwa ce. Yubadduna a'malahum qabla ahwa'ihim, suna gabatar da ayyukansu kafin son rai. Saboda haka koda son rai ya taho, aiki ya riga ya wuce shi. Wa sayati ala nasi zamanin, Abdullah bin Mas'ud ya ce to wani zamani zai zo ga mutane, qalilun fuqaha'uhu, masu fahimtar kaɗan ne, kasirun qurra'uhu, amma makarantan suna da yawa. Za a samu mahaddatan Alqur'ani ga suna ratata. Yuhfazu fihi huruful Qur'an, ana kiyaye harufan Alqur'ani, wa tudayya'u hududuhu, amma dokokin Alqur'ani kuma ana tauye su. Ga haddan Alqur'anin, amma ana wulaƙanta aiki da Alqur'ani yake umarni da shi, ana tauye shi. Allah ka tsare mu. Kasirun man yas'al, a wannan zamani zaka ga mutane masu roƙo da yawa, qalilun man yu'ti, amma kaɗan ke bayarwa. Yutiluna fihi al-khutba, idan an zo sallah zaka ga sun yi huɗuba su daɗe. Yaksuruna salata, amma idan za a yi sallah sai kaga sun yi ta gajeruwa, kaga huɗuba ta fi tsayi. Yubadduna fihi ahwa'ahum qabla a'malihim, suna gabatar da son rai kafin ayyukansu. Wannan yana riwaya ta Muwatta. Saboda haka hadisin Abdullah bin Mas'ud hakika hadisi ne ingantacce, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3189. Akwai ma riwaya da aka samu wanda Abdullah bin Mas'ud ya jingina wannan maganar ga manzon Allah. Kaga duk karatun da muka yi ba mu ji Abdullah bin Mas'ud ya ce annabi ne ya ce ba, shi yake faɗa. Amma hakika fahimtar sahabi babban fahimta ce. Idan sahabi ya fahimci wani abu, to la shakka abin in ka duba zaka ga gaskiya ne, yana da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da aka samu ta Haram bin Hakim ya kawo daga Abdullahi bin Sa'ad al-Qurashi. Ba Abdullahi bin Mas'ud ne ya danganta maganar ga manzon Allah ba. An samu hadisin da wani sahabi da ake kiransa Abdullahi bin Sa'ad al-Qurashi ya jingina wannan maganar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa innakum asbahtum fi zamanin kasirun fuqaha'uhu qalilun khutaba'uhu qalilun sa'iluhu kathirun mu'tuhu al'amalu fihi khairun min al-ilmi wa sayati 'ala an-nasi zamanun. A cikin hadisin manzon Allah ya ce yanzu a zamanin yau aiki ya fi ilimi. To amma zamani zai zo qalilun fuqaha'uhu kasirun khutaba'uhu qalilun mu'tuhu kasirun sa'iluhu al-ilmu fihi khairun min al-amal. Za a samu zamanin da zai zo wanda ilimi ya fi alkhairi akan aiki. A wancan zamani aikin shine gaba da ilimi, amma a wannan zamani wato ilimin shine gaba da aiki, wanda kuma akasin abin da shari'a ta so kenan. Hadisin yana Al-Mu'jamul Kabir bi isnadin da'if, yana Takhrijul Ihya mujallal na farko shafi na 22. Al-Imam Ibn Hibban, Allah ya masa rahama, shekararsa 1088 rabuwansa da duniya. In kana ji ana Ibn Hibban, Ibn Hibban malamin hadisi, rabuwansa da duniya shekara 1088. Akwai littafinsa na tarbiyya da ake kira Rawdatul Uqala, littafi ne guda ɗaya muhimmi. A shafi na 25 Ibn Hibban ya ce alwajibu alal aqili, wajibi ne ga mai hankali an yakuna hasana samti, duk mai hankali ya kasance salon rayuwarsa yana da kyau. In kana da hankali, wato salon rayuwarka da ka zaɓa ka tabbata mai kyau ne. Tawilar samti fa inna zalika min akhlaqil anbiya, saboda wannan Yana daga cikin halayen annabawan Allah. Su annabawa, wato salon rayuwarsu babu abin kushewa tun kafin Allah ya ba su manzanci. Yanzu in ka dubi rayuwar manzon Allah lokacin yana ƙarami, tun yana yaro har ya girma kafin a bashi manzanci, annabi bai taɓa shan giya ba, manzon Allah bai taɓa sujuda ma gunki ba, manzon Allah bai taɓa halattan wurin da ake rawa da waƙa ba. Tun yana yaro, kaga kenan ya zaɓi salon rayuwa na mutanen kirki kafin ma Allah ya bashi manzanci. Ko ba annabi kaɗai ba ne, abin da Ibn Hibban yake cewa duk annabawan Allah haka ne suke, salon rayuwansu salo ne wato na mutanen kirki. Ya ce kama annasu as-samti min shiyamil ashqiya, mummunan salo na rayuwa alama ce ta shaƙiyai marasa rabo a ranar tashin kiyama, in ji al'imam Ibn Hibban, Allah ka tsare mu. Idan aka ce salon rayuwa mara kyau, wato shine ya zama suturarka ba irin ta mutanen kirki ba, askinka ba irin ta mutanen kirki ba, tafiyarka ba ta irin mutanen kirki ba, wanda abin da ke faruwa a zamanin yau kenan. Shine abin da al'imam Ibn Hibban yake faɗa, mutane da dama a yau za ka samu ‘ya'yansu suna aski kwaikwayon mawaƙa, ‘yan rawa, ‘yan bol da kuma kafirai. Ɗan musulmi ne zai fito da shiga mummuna, amma ubansa bai koda mu ba. Ya zaɓi salon rayuwa na shaƙiyai wanda alama ce da take nuna makomansa. Allah ka tsare mu. Kuma hatta an kai ga ana cewa alwashmu zinatud dahari. Yanzu maimakon kafirai su suke yin tatu, musulmai ke yinsa. Za ka ga musulmi ya ba da jikinsa an zana mar ko dai hoton wani abu ko a masa wani rubutu ko wata alama. Ina ka gano wannan? Zai ce ya yi kwaikwayo ne daga wani mawaƙi ko wani ɗan bol ko wani kafiri. Mun manta hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa la'anal washimati wal mustawshimati. Manzon Allah ya la'anci duk mai yin zane da wanda ya nemi a masa zane. Kaga cikin ikon Allah, manzon Allah bai ce da wanda aka mar ba, saboda akwai yara da ake musu zane ba da son su ba. Kaga Allah ba zai kama su da laifi ba. Sai manzon Allah ya ce mustawshimati, wanda ya yi zane da wanda ya nemi a masa zane, ba wanda aka mar zane ba tare da zaɓin shi ba. Kaga wanda yake ƙarami aka mar zane, wannan ba shi da laifi a wurin Allah. Amma annabi ya ce almustawshimati, saboda manzon Allah ya hangi gaba, akwai mutane da za su yi zane. Manzon Allah ya la'anci duk mai yin zanen da wanda aka mar zane. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babul mausula, hadisin 4886, Sahihu Muslim, babu tahrim fi'il wasila wal mustawsila wal washima wal mustawshima, hadisi na 2125. Idan aka ce annabi ya la'anci mai zane da wanda ya nemi a masa zane, to fa ka sani idan akwai zanen a jikinka kana tare da tsinuwar Allah sai ranar da ka goge. Wallahi wannan magana ce ta Bin Baz. In ka dubi fatawa Bin Baz, mujallar na 10 shafi na 55. Matukar akwai zane jikinka, yi ƙoƙari ka rabu da wannan zanen, saboda akwai tsinuwar Allah a tare da kai. Shine Bin Baz ya ce sai dai idan ya akwai tsada kafin a rabu da wannan zane, kai kuma baka da kuɗi, ko kuma ba zai taɓa ɓacewa ba saboda yadda aka yi shi, kamar misali zane irin na al'ada da ake. To amma in akwai yanda za a kau da shi, to a yi ƙoƙarin kau da shi, domin mummunar alama ce ga bawa a ranar tashin kiyama, saboda zai tashi da alamar waɗanda Allah ya tsine musu albarka. Allah ka tsare mu. To amma za ka gani mutanenmu yau ribibi ake wajen koyi da rayuwar kafirai. Abinda suka yi koda bai dace da hankali ba, za ka ga matasa na ƙoƙarin bi, kuma iyaye sun ƙyale su. Aƙalla ya kamata a ce ka hana, in ma bai bi ba kai ka tsira. Amma za ka ga wasu ma iyayen ke ba su kuɗi su je su aikata wannan abin. Za ka ga yaron musulmi da kitso irin na kafirai, ka gan shi da sutura yadda yake sawa irin na kafirai, abin takaici. Shine abin da Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa.
Abdullahi bin Mas'ud ya ce za a zo wani zamani wanda shigan musulmi kurum ladan da zai samu a kai ya fi ibada sama. Allah ka samu dace. To abin da al-Imam Bukhari yake mana ishara da shi a wannan babi, wato as-salaf yabhathuna an akhlaqi rasulillah, su tabi'ai da sahabbai, tabi'ai wato musulman farko, kamar yanda kaga a zamanin yau mutane na leƙawa su ga 'yan rawa, mawaƙa, 'yan bol da kafirai me suke yi don su yi koyi da su. To su kuma salaf duk inda suka ga sahabi tambayansa suke yaya halin manzon Allah yake don su yi koyi da shi. Kaga kenan ƙoƙarin su samu salon rayuwa na mutanen kirki ba na mutanen banza ba. Bari mu karanta hadisi na gaba. حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا خالد بن عبد الله المزني عن الجريري، جريري شين أبو مسعود سعيد بن إياس والله مسا رحمة، تابعين، عن أبي الطفيل، يا كربو حديث دقى أبو الطفيل عامر بن واسلة، عامر بن واسلة صحابي من الله. قال Sa'id bin Iyasin ya ce, na tambayi wannan sahabin, ƙultu lahu, na tambaye shi, ra'aitan nabiya, ka taɓa ganin annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga tabi'i, wato shi bai yi zamani da sahabban manzon Allah da yawa ba, ya yi zamani ne a ƙarshen rasuwan duk sahabban annabi. Sahabban manzon Allah duk sun ƙare, saura guda ɗaya tak, shine wannan sahabin Amiru bin Wasila. Lokacin da Allah ya haɗa su sai ce mar, ka taɓa ganin annabi? Ƙala sai ce na'am, ƙwarai ko na ga annabi. Sai shi Amiru bin Wasila ya ce mar, wala a'lamu ala zaharil ardi, ni a yau ban san wani akan doron ƙasa, rajulan hayyan, mutumin da ke da rai, ra'an nabi ya gairi, wanda ya taɓa ganin annabi in ban da ni ba, ni kaɗai na rage. In ji wannan sahabin yana gaya mar, ya ce a doron ƙasa a yau ban ga sauran wanda ya ga annabi wanda Allah ya bashi dare ba, duk sun rasu, saura ni kaɗai. Kala sai ya ce wa kana abyada, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance fari, malihal wajhi, mai kyakkyawan fuska, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka ce almalihu ana nufin alhasan, wato manzon Allah yana da kyakkyawan fuska. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, yana babu kana nabi abyab malihal wajhi. Akwai babi musamman da al-Imam Muslim ya yi ma wannan hadisi a game da fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hadisi na 2340, hadisin dai al-Jurairi wanda al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nashi anan. Wato wannan hadisin ya zo ta riwayar al-Imam Muslim an Abi Tufail, amma a riwayar al-Imam Muslim qala qultu lahu, al-Jurairi yace ma Abu Tufail, ara'aita Rasulallah, shin ka taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala sai ce na'am, na ga manzon Allah. Sai ce kana abyada, manzon Allah ya kasance fari ne, malihal wajhi, mai kyakkyawan fuska, radiyallahu ta'ala anha. Yana cewa Allah ya ƙara yardansa ga fuskar manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Bayan al'imamu Muslim ya kawo hadisin wato Abu Tufail, sai al'imamu Muslim ya ce mata Abu Tufaili sanata mi'atin. Abu Tufaili shi ɗin sahabi na ƙarshen, shi ma ya mutu a shekara ta 100 cif daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana akhira man mata min ashabi rasulillah, shine na ƙarshe sahabi daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya rasu, shine na ƙarshe, wanda wannan mu'jiza ce ta annabi. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya gaya masahabbai, ya ce musu kaf duniyan nan babu wanda zai saura da an samu shekara 100 daga yau. Sai ya zamanto duk sun ƙare kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Allah kyauta ƙarshen mu. Hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad, ya zo ta riwayan Anas bin Malik.
Wato abin da zai gwada maka su salaf suna ta ƙoƙarin sanin yaya siffar annabi take, yaya halayen manzon Allah yake, yaya salon rayuwar annabi yake, saboda su yi koyi da shi. Akwai hadisin Anas bin Malik. Anas ya zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce, laisa bitawilil ba'ini, manzon Allah ba dogo ba ne sosai, wala bil qasiri, kuma ba gajere ba ne, wala bil abyabil amhaqa, manzon Allah ba fari ne kal ba. Idan aka ce fari kal, kamar a ce farar ƙasa. Don haka in aka ce fari ne sai ka ɗauka kamar launin farin ƙasa, ba haka manzon Allah yake ba. Wato fari, idan aka ce fari, yana haɗe da jar fata. Shi farin manzon Allah da jar fata a haɗe suke. Saboda haka shi manzon Allah ba za ka ce mai ruwan ƙasa ba. Yanzu idan misali ka haɗu da Indiya da Chinese da Balarabe, za ka iya bambanta fatansu. Za ka gane wannan ya fi kama da ruwan ƙasa, wannan ya fi kama da ruwan goro, wannan ya fi kama da fari, wannan ya fi kama da ja. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam jar fata ce kuma mai farin launi, kyakkyawa ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin Anas yana Sahihul Bukhari, babul ja'di, shine hadisi na 5900, kuma yana Sahihu Muslim, babu sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa mab'asihi. Game da siffar manzon Allah, al-Imam Muslim yayi babi musamman akai, shine hadisi na 2347. In ka dubi al-Bidayatu wa Nihaya na Ibn Kasir, Ibn Kasir sai ya tattaro bayanin sahabbai game da annabi sallallahu alaihi wasallam, game da fuskar manzon Allah kuru. Ya kawo hadisin Albara'u bin Azib, qad qila lahu akana wajhu rasulillahi mithla as-sayfi? Tabi'ai suke tambayan Albara'u bin Azib, shin fuskar annabi kamar takobi ne tana kyalli, ya'ani fi siqalihi? Sai Albara'u bin Azib ya ce la, ba haka ba ne. Sai ce bal mislal qamari, fuskar manzon Allah tana kamar wata. Jabir bin Samura shi ma wani tabi'i ya tambaye shi, yaya fuskar manzon Allah take? Kila lahu mislu zalika, tana, an ce tana kyalli, shin kyallin da take kamar irin takobi yanda yake kyalli idan ya samu rana, hasken rana? Sai ce la, ba haka ba ne, bal misla shamsi wal qamari mustadira, fuskar manzon Allah kamar rana da wata ce a kewaye. Kaga yadda suke siffanta hasken fuskar manzon Allah. Haka nan Ar-Rubayyi bint Mu'awwiz tana cewa law ra'aitahu laqulta ash-shamsu tali'a, da ka taɓa ganin annabi zaka iya siffanta shi da hasken rana a lokacin da take bullowa. Akwai riwaya da take cewa la ra'aita ash-shamsa tali'atan, da dai ka taɓa ganin annabi da za ka ga tamfar rana ce take bullowa. Sannan akwai Abu Ishaq as-Sabi'i wanda ya ruwaito daga wata mace daga kabilar Hamdan, ta yi aikin haji tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi Abu Ishaq as-Sabi'i ya tambayi ita wannan mata, ka duba fa an tafi aikin hajji ne, matar ta yi aikin hajji da manzon Allah. Wannan tabi'i tunda an taɓa samun matar da ta ga annabi yana so ya mata tambaya. Sa'alaha anhu, kin yi haji da manzon Allah? Iyakar abin da ta yi aikin haji da annabi, amma yana so ya ji shin yaya kamar fuskar annabi take. Faƙala sai ta ce kana kalkamar lailatal badri, fuskar annabi kamar wata ne in ya kai daren 14. Kaga yadda wata ke haske, to haka fuskar manzon Allah yake. Ta ce lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Matar ta ce ban taɓa ganin fuska irin tashi kafin shi ba, kuma ban sake ganin fuska irin tashi a bayan shi ba. Tana gaya masa. Abu Huraira shi ma wani mar tambaya, yaya fuskar manzon Allah yake? Wato abin da ke nuna maka su tabi'ai ƙoƙari suke so su san salon rayuwar annabi saboda su koyi da shi. Abin da ya kamata a ce mu ma a zamanin yau mun yi, yaya annabi ke tafiya, yaya annabi sallallahu alaihi wasallam yake cin abincinsa, yaya manzon Allah yake sa sutura. Waɗannan su ne abin da al-Imam Bukhari yake mana ishara da su. Abu Huraira ya ce ka anna shamsa tajri fi wajhihi. Abu Huraira ya ce shi manzon Allah in ka gan shi kamar rana tana gudu a fuskarsa. A wata riwaya yana cewa fi jabhatihi, wato kamar rana tana tafiya akan goshinsa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, hadisi na gaba. Wa an Yazid ibn Harun Abu Khalid as-Sulami an al-Jurairi. Har yanzu dai hadisin al-Jurairi. Qala, ya ce kuntu ana wa Abu Tufail, na kasance ni da Abu Tufail. Abu Tufail shine wannan sahabi na ƙarshe, wato daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan riwaya Aljurairi ya ce da shi da Abu Tufail na tufu bil baiti, muna ɗawafin Ka'aba. Wato sun tafi Makka, Allah ya haɗa su a Makka suna ɗawafi. Ƙala Abu Tufail, sai Abu Tufail wannan sahabi ya ce ma baqiya ahadun ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam gairi, babu sauran wanda ya taɓa ganin annabi da ya rage a duniya sai ni, wato ni kaɗai ne. Ma baqiya ahadun ra'an nabiyya gairi, babu wanda ya taɓa ganin annabi wanda ya saura, wato saɓani na, illa iyaka shi kaɗai ya saura a duniya. Kultu, sai na ce mar, wa ra'aitahu, ka taɓa ganin shi? In ji wannan tabi'i, wanda wannan tambayar ma tana nuna tsananin son shi wannan tabi'i game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabi yana ce mar shi ne na ƙarshe daga cikin waɗanda suka ga annabi, sai yake ce mar ka taɓa ganin shi? Saboda tsananin son ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, sai ya ce na'am, ƙwarai ko na gan shi. Ƙultu, sai na ce kaifa kana? Kaga tambayar da ya ma wannan sahabi, ce shin yaya annabi ya kasance?
Wannan tambayar kaga yayi ta ne saboda ya nemi sanin salon rayuwar manzon Allah dan yayi koyi da ita. Kala sai ya ce kana abyaba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance fari, malihan kyakkyawa, muqassadan matsakaici, muqassadan matsakaici. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 2053. Hadisin yana sahihu Muslim, hadisi na 2340. An al-Jurairi an Abi Tufail qala ra'aytu Rasulullah, na ga manzon Allah, wa ma ala wajhi al-ardi rajulun ra'ahu gairi. A fuskar ƙasa a duniya gaba ɗaya a yau babu wanda ya ga annabi da ya saura in ba ni ba. Qala sai fa qultu lahu, sai na ce mar fa kaifa ra'aitahu, tunda ka taɓa ganin annabi yaya ka gan shi? Qala sai ya ce kana abyaba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance fari, malihan kyakkyawa, muqassadan matsakaici. Shine al-Imam an-Nawawi ya fassara maganarsa cewa muqassadan, sharh sahih Muslim juz'i na 15 shafin 485, muqassadan ma'anarsa alladhi laysa bijasimin wala nahifin, wato annabi ba ƙato ba ne kuma ba ramamme ba ne, wala tawilin ba dogo ba ne, wala kasirin kuma ba gajere ba ne. Wa qala sai ce alqasdu bi ma'anahu. Don haka idan aka ce muqassadan matsakaici, wato ta wajen jiki annabi matsakaici ne, ta wajen tsayi annabi matsakaici ne, wato shi kowane Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa shi tsaka-tsaki ta inda bai zamanto wato yana da aibu ba. Hadisi na gaba. حدثنا فروة بن أبي المغراء قال حدثنا عبيدة بن حميد سننش أبو عبد الرحمن الكوفي عن قابوس بن أبي ظبيان الجنبي عن أبيه يا كربو حديث daga baban shi sunan shi Hussein bin Jundub, Hussein bin Jundub al-Mazhiji, babansa shine tabi'i, ya karbo hadisin daga Abdullah bin Abbas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Abbas ya karbo hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala. Yanzu mun iso ga ainihin hadisi kai tsaye daga manzon Allah, don ka gane muhimmancin salon rayuwa. Zaben salon rayuwa yana da muhimmanci. Manzon Allah ya ce alhadiyu salihu, tafarkin rayuwa na ƙwarai shine asira wa tariqa as-saliha wasamtu salihu. Manzon Allah ya ce da salo na ƙwarai shine husnul manzari. Duk sa'ilin da aka ganka, a ganka cikin kyakkyawan gani, ka fito a siffa ta mutanen ƙwarai ba mutanen banza ba. Manzo Allah ya ce idan kana da tafarki na ƙwarai, sannan kana da ainihin kamanni na mutanen ƙwarai, wal iktisadi, sannan a samu kana bin rayuwa tsaka-tsaki, yani sulukul qasd fil umuri, al'amura gaba ɗaya ya zama kana bin su tsaka-tsaki. Ko da kana da kuɗi, kada ya zamanto gidanka ba irinsa, kada ya zamanto motarka ba irinta, kada ya zamanto suturarka ba irinsa, kuma kar ka ɗauki ƙasƙanci. Manzo Allah ya ce tsaka-tsaki, ka bi shi tsaka-tsaki ko da kana da shi. Annabi ya ce abubuwa guda uku ɗin ya zama tafarkinka na ƙwarai, salon rayuwarka na ƙwarai, sannan ka gudanar da rayuwarka a tsaka-tsaki. In ka samu uku ɗin nan, juz'un min 25 juz'an minan nubuwa, wani yanki ne daga yankin annabci guda 25. Idan mutum ya samu wannan siffa, to ya samu wani yanki daga yanki 25 na annabci. Allah ka samu dace. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Kitabul Adab, babun fil waqari. Yana Sunan Ibn Majah, kitabu ta'birir ru'ya, babun ru'ya as-salihah yaraha al-muslim. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad wa sanaduhu hasanun. Hadisin isnadin sa yana da kyau, ya zo a Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1992. Mu je hadisi na gaba wanda shi ma yana kama da wannan. حدثنا أحمد بن يونس التميمي قال حدثنا زهير بن معاوية الجعفي قال حدثنا قابوس بن أبي ظبيان عن أبيه.
Babansa shine Husain bin Jundub, ya'ani Aljambi, haddasahu, ya bashi labari, babansa tabi'i ne. An Ibni Abbasin, kaga riwayar dai guda ce har yanzu, don hanya guda ce da wancan hadisin da wannan hadisin Abdullahi bin Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal hadiya salih, innal hadiya saliha, wato lallai tafarki ya zamanto na ƙwarai, wasamta salihi, sannan salon rayuwa ya zama na ƙwarai, wal iktisadi, sannan ya zama ana bin al'amura tsaka-tsaki, juz'un min 70 juz'an minan nubuwa, wani yanki ne daga cikin yankuna 70 na annabci. Riwayar guda ɗaya ce, illa dai an samu bambancin adadin yankuna na annabci ɗin, wancan 25, wannan yanki 70. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 992. Al-Imam Malik ya kawo hadisin nan a littafin Muwatta, wanda Ibnu Abbas lafazin ya dan bambanta. Ibnu Abbas ya ce husnu samti wa tu'adati wa naqa'u sawbi wa izharul muru'a. Abdullahi bin Abbas ya ce idan mutum ya zama yana da kyakkyawan salo na rayuwa, wa tu'adati, ya zamanto mutum ne mai bin al'amura a cikin tsanaki, ba shi da garaje, wa naqa'u sawbi, mutum ya zamanto ko da yaushe tufafinsa akwai tsafta, ba a shaidar ƙazanta tare da shi, wa izharul muru'a, mutum ne mai nuna mutunci. Idan ana misalin mutunci a gari akan ce wane, ba a nuna shi akan daga cikin mutane marasa mutunci. Abdullahi bin Abbas ya ce wa husnul hai'a, da kuma kyawun yanayi, ya zamanto salon rayuwarsa gaba ɗaya kyakkyawa ce, ba a kwatanta mutum da mutanen banza. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce juz'un min bid'atin wa arba'ina juz'an min nubuwa, wanda yana Muwaɗa, wani yanki ne daga yankuna 40 da ɗoriya daga cikin yankunan annabci. Kuma mun karanta irin wannan hadisin a baya a littafin nan, shine hadisi na 468, da irin bayanin da Ibn Hajar ya kawo, Fathul Bari, mujalla na 13, shafin 671. Akwai ma hadisin Anas da aka samu shi ma, wanda ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, as-samtul hasadu juz'un min 75 juz'an min an-nubuwa, wato kyakkyawan salo na rayuwa wani yanki ne daga yankunan annabci. Ko da dai hadisin Anas isnadinsa yana da rauni, yana Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 3355. Waɗannan su ne hadisai waɗanda al Bukhari ya kawo saboda ya kwaɗaitar da mu mu riƙa ƙoƙarin zaɓen salo na rayuwa, wato na mutanen kirki. Akwai matsaloli guda biyu. Matsala ta farko, waɗannan hadisan ba iyakansu ba kenan, zan ƙara da wasu. Akwai riwaya ta biyu, don hadisin da ya kawo a nan duka hadisin Abdullahi bin Abbas ne ko, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya kwadaitar da mu riƙon salon rayuwa mai kyau, wato duk sa'ilin da aka ganka za a kamanta ka da mutumin kirki. Kada mutum ya riƙi salon rayuwa irin na mutanen banza. Hadisi na biyu shine hadisin Abdullahi bin Sarjis al-Muzani, shi ma sahabi ne, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-samtul hasan wa tu'adatu wal iktisadu juz'un min 24 juz'an min an-nubuwa. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Abbas, an samu wani sahabi shi ma da ya rawaito haka, yana cewa idan mutum yana da salo mai kyau na rayuwa, wa tu'ada, ya zama mutum yana da jinkiri, yana da haƙuri, ba shi da garaje, shine attu'ada. Kar ka zama mai garaje, ba shi da kyau a sunnar Manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana da kyakkyawan salo na rayuwa, sannan baka da garaje, wal iktisadu, sannan kana bin al'amuranka tsaka-tsaki, ba ka son a ce kai komai naka one in town, gidanka one in town, motarka one in town, suturarka, ka bi shi tsaka-tsaki ko da kana da kuɗi, ba haram ba ne. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi. Amma annabi yana nuna mana akwai wata falala inda ba za ka nuna ɗin ba. Akwai wata falala Idan har ka samu siffofi guda uku ɗin nan, to ka dace da wani yanki daga cikin yankunan annabci guda 24. Hadisin Abdullahi bin Sarjis al-Muzani yana Sunanu Tirmizi. Akwai babi da al-Imamu Tirmizi ya yi musamman akan falalar musulmi ya zamanto kada musulmi ya zama mai garaje, ma ja fi ta'anni wal ajala. Kuma yana riwaya ta al-Imamu Tabarani da Shu'abul Iman na al-Imamu Baihaqi. Haka nan al-Imamu Malik ya kawo shi a littafin Muwatta, lafazinsa juz'un min 45 juz'an min an-nubuwa. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2010. So kaga bayan Abdullahi bin Abbas an samu wani sahabi, shine Abdullahi bin Sarjis al-Muzani, wanda shi ma ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi na uku shine Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas bin Malik ya ce, as-samtul hasan, salon rayuwa mai kyau na mutanen ƙwarai, juz'un min 75 juz'an minan nubuwa, wani yanki ne daga cikin yankuna 75 na annabci. Kamar yadda muka ce, riwaya ta Anas bin Malik tana da rauni, tana Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 3355. Hadisi na ƙarshe shine hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khaslatani la tajtami'ani fi munafiqin. Annabi ya ce akwai halaye guda biyu munafiki baya iya haɗa su. Gaskiya ya kamata mu kiyaye waɗannan, don Annabi ya bayyana mana wata ƙa'ida ne, in dai kana tsoron munafinci to ka riƙe. Halaye guda biyu munafiki baya haɗa su, in ji manzon Allah. Annabi ya ce na ɗaya, husnus samti, kyakkyawan salon rayuwa. Wato duk inda munafiki yake sai an kushe mara. Za ka samu salon rayuwarsa irin ta kafirai ko ta fasikai ko ta mutanen banza. Za ka ga dai yana sha'awar wata rayuwa ba irin ta manzon Allah ba. Munafiki bai yiwuwa ya yi riko da salon rayuwar mutanen kirki. Annabi ya ce na farko kenan, ba zai taɓa yiwuwa ba. In dai mutum munafiki ne, to dole sai an same shi da wata bakar shaida, ko ka samu tafiyarsa yana tafiya irin ta 'yan bol ko 'yan rawa. Sai ka samu da yana sha'awar rayuwar wasu waɗanda ba mutanen kirki ba. Shine husnul samti na ɗaya kenan. Na biyu, wala fiqhun fi dini, munafiki bai samun fahimtar addini. Biyun nan ba sa haɗuwa, kyakkyawan salon rayuwa da fahimtar addini ba sa haɗuwa ga munafiki. Allah ka raba mu da munafinci. Hadisin yana Sunanu Tirmizi, yana al-Mu'jamul Awsat na al-Imam Tabarani, kuma hadisin sahihun bi majmu'i turuqihi, yanda ya zo a Silsilatu Sahiha, hadisin 278, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 3229. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya yi sharhi kan wannan hadisin a littafin Miftahu Daris Sa'ada, sharhi mai tsawo mai muhimmancin gaske, yana mujallar na farko shafin 284, yana cewa ahara bi hadha hadisi an yakuna haqqan wa in kana isnaduhu fihi jahala. Ko da dai isnadin hadisin wato akwai aibu, amma ya ce hadisin ya inganta. Wannan hadisin na Abu Huraira. So waɗannan hadisai guda uku sun tabbatar da abin da al-Imam Bukhari yake ƙoƙarin karantar da mu, mu riƙa kiyaye salon rayuwa na mutanen kirki. An samu umarnin sahabbai, an samu umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu iya. To sai matsala ta ƙarshe, bayanin malamai game da waɗannan hadisai da muka karanta, bayanin salaf. Da farko Ibn al-Asir a littafin Garibul Hadis, mujallar na 5, shafin 254, ya ce ma'anar hadis, abin da hadisin yake karantar da mu shine kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Abbas, hadisin Abdullahi bin Sarjis al-Muzani, hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka riƙi kyakkyawan salo na rayuwa, kamar kana tare da wani yanki na annabci. Me ake nufi? Ya ce hadhihi al-khilal min shama'il al-anbiya, yana daga cikin halayen annabawan Allah gaba ɗaya. Saboda ka annabawa tun farkonsu ba a ganin su da mummunan salo na rayuwa, ba a ganin su da mummunan kama irin na mutanen banza.
Shi yasa lokacin da Annabi Yusuf yake fursuna, ‘yan fursuna da suka yi mafarki suka ce ma Annabi Yusuf, mun ga alamar kai mutumin kirki ne, ga mafarkinmu. Ai Annabi Yusuf bai gaya musu ne musulmi ba ne, amma salon rayuwar Annabi Yusuf a fursuna yasa ‘yan fursuna ke sha'awarsa. Ashe kaga bai zauna, bai fito a yanayi irin na ‘yan iska, yanayi irin na fasikai. Don haka yasa Ibn al-Asiri ya ce min shama'ilil anbiya alaihimus salam, annabawan Allah gaba ɗaya tun farkon rayuwarsu ba a ganin su da mummunan siffa. Bai kamata ka ƙyale a gidanka a samu hakan ba. Saboda haka tarbiyya tana farawa ta kulawa da abin da manzon Allah ya karanta da mu. Allah ya samu iya. Wa min jumlati khisalihim wa annaha juz'un ma'lumun min ajza'i af'alihim. Shi yasa manzon Allah yake cewa idan ka samu irin wannan siffa to ka samu wani yanki na annabci. Wato abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, ka samu wata siffa irin ta annabawa. Ba wai annubuwa ta tajazza, ba wai annabci ya karkasu ne har zuwa kashi 70 ba. No, annabci guda ɗaya ne. Amma annabci yana da halaye da yawa, yana da halaye da yawa, kuma halayen su kansu annabawan ba duka suka hada ba. Ba wanda ya hada halayen gaba ɗayansu sai manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Manzon Allah shi ya hada duka halayen kirki gaba ɗayansu. Amma sauran annabawa za ka samu wani ya samu 20, wani ya samu 30, wani ya samu 40, wani ya samu 70. Shi ne abin da manzon Allah ya faɗa. To idan ka ga har a rayuwarka kana ƙoƙarin bin salon rayuwa na mutanen ƙwarai, to kai ma ka samu wani kaso daga cikin halayen annabawan Allah. Fa inna nubuwata ghayra muktasaba wala mujtalaba bil asbabi wa inna ma hiya karama min Allah. Wato shi annabci ba neman sa ake ba, karama ce. Ba ka neman annabci ka samu, ko me kyan halinka ba za ka zama annabi ba. Kyauta ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma abin da annabi yake nufi, idan har kana da halin kirki, kana fitowa a kyakkyawar siffa, to la shakka ka samu wata siffa irin ta annabawan Allah. Ai yana da kyau mutum ya tashi da siffar annabawa a ranar tashin kiyama. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ahabbal mar'u qauman illa hushira ma'ahum, in dai ka so mutane to tare za a tada ku. In dai kaga kana son mutane, in ji annabi, to insha Allahu a lahira za ka tashi ne ga ka ga su. Mai son mawaka zai tashi da wa mawaka, mai son annabawa ya tashi da annabawa. Wallahi mu gyara halayenmu, Allah ka samu iya. Wa yajuzu an yakuna arada bin nubuwa ha huna ma ja'at bihi nubuwa wa da'at ilayhi min alkhairati. Sannan fasara ta biyu da malamai suke, da annabi ya ce wani yanki ne daga cikin yankunan annabci, wato annabi yana nufin daga cikin abin da kowane annabi ya karantar tun daga annabi Adam alaihi salam har zuwa ga annabin ƙarshe shine Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato duka annabawan Allah sun karantar da mutane su riƙi salon rayuwa na ƙwarai. Babu wani annabi da ya zo yana karantar da shegantaka da shedanci, ya zamanto mutum ya sa kaya irin na fitsara, babu. Annabawan Allah ba a kamanta su da siffa ta ƙasƙanci sai siffa ta kamala. Saboda haka yasa wato annabawa da'at ilaihi min alkhairati, sun yi kiran mutane zuwa ga riko da bin salon rayuwa na ƙwarai wanda yana cikin ayyuka na alkhairi. Amma zai yiwu ka yi tambaya, shin waɗannan yankuna guda 70 da annabi ya faɗa, ya za a yi musansu? Shine Ibn al-Asir ya ce taksisu hazal adadi mimma yasta'asiru nabiyyu bi ma'rifatihi. Babu wanda zai gaya maka waɗannan adadi guda 70 sai shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan khususiyya ce gare shi, kuma har manzon Allah ya rasu bai ƙirga sun ba. Saboda haka sai dai ka yi haƙuri. Amma annabi ya ce daga cikinsu, daga cikin halayen annabci guda 70 da a samu kana riko da salon rayuwa na mutanen kirki. Mutum na biyu shine Abul Walid Albaji, Allah Maɗaukaki ya masa rahama, shekararsa 968 daga mutuwarsa zuwa yau. In ka dubi Sharhu Zarqani Ya kawo maganarsa mujallar na 4 shafin 555 game da waɗannan hadisai da muka karanta. Ya ce yuridu anna hadhihi min akhlaqil anbiya wa sifatihim allati tubi'u alaiha. Abinda annabi yake karantar da mu shine salo na ƙwarai, salon rayuwa na ƙwarai, asali tarbiyyar annabawan Allah ne. Haka Allah ya tarbiyyantar da su tun suna ƙanana. Wa umiru biha, lokacin da suka kai annabci sai Allah ya ce to ku yi riko da waɗannan halaye. Kafin ma Allah ya ba mu annabawa annabci, Allah ya kiyaye su, ya zamanto rayuwarsu tana kan salo na ƙwarai. Duk inda aka ga annabi za a kamanta shi da mutumin kirki. To sannan lokacin da annabcin ya zo sai Allah ya ce to ku kuma ku kira mutane akan wannan hali da aka ɗora ku akai, ya'ani jiblu ala iltizamiha. Sai ce wa na'taqidu hadhihi tajzi'a, tunda annabi ya gaya mana wato annabci yana da yankuna har guda 70, babu shakka gaskiya ne. Wala nadri wajhaha, amma ba mu iya sanin adadin waɗannan yankuna ɗin. Li'anna zalika min ulumin nubuwa, wannan ya shafi ilimi na annabci. Fa tariqu ma'rifatu zalika bir ra'yi wal istinbat masdudun. Duk iya bincikenka ba za ka iya gano waɗannan yankuna guda 70 na annabci ba. Allah ya riga ya bar ma annabawa sanin shi su kaɗai. Sannan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma yayi magana akan waɗannan hadisai, shekarunsa 691 rabuwansa da duniya. Allah ya masa rahama. Littafin Miftahu Daris Sa'ada, yana da wahala ka samu malami mai sharhin hadisai akan tarbiyya kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. A littafin Miftahu Daris Sa'ada, mujallal na farko, shafi na 75, ya ce husnul samti wal fiqh fi din min akhassi alamatil iman. Idan ma ana maganar imani, idan ka samu waɗannan siffofin guda biyu, to kana tare da siffar da take gwada imaninka ya cika, inji Ibn al-Qayyim. Lan yajma'ahuma, lan yujmi'ahuma Allah fi munafiqin, Allah baya hada su ga munafiki. Fa inna nifaqa yunafihima wa yunafiyanahu. Sannan munafinci yana zama akasin su da fahimtar addini da kyakkyawan salon rayuwa, munafiki baya hada su. Saboda haka abu ne wanda yake muhimmi mu sani. Sannan akwai Ibn Battal, shi ma yana cikin masu sharhin hadisi waɗanda suka fara sharhin hadisin al-Imam Bukhari, ya rasu shekara 993 da suka wuce, Allah ya masa rahama. Littafin Umdatul Qari, Al-Hafiz Al-Aini ya kawo bayanin sa a mujallar na 22 shafin 154, ya ce yanbaghi lin-nasi, ya kamata ga mutane, al-iktida'u bi ahli al-fadli was-salahi fi jami'i ahwalihim. Ya kamata ga mutane su riƙa kwaikwayon mutanen kirki ta dukkan halayensu, dukkan halayensu. Ka riƙa koyi da mutanen ƙwarai, ya zamanto kana kwaikwayon halaye na salihai. Ya ce ya kamata fi hay'atihim wa tawabu'ihim lil khalqi wa rahmatihim wa insafihim min anfusihim, abin da ya shafi tarbiyya, abin da ya shafi rashin girman kai, abin da ya shafi jin kai, wa fi ma'akalihim wa mashrabihim, ta wajen cin abincinka da shan abin shanka, waqtisadihim fi umurihim tabarrukan bizalika. Me yasa? Saboda fatan ka samu albarkan Allah, inji Ibnu Battal. Yace ya kamata da'iman ka riƙa kwaikwayon mutanen ƙwarai. Idan kana kwaikwayon mutanen ƙwarai, to zaka dace da salon rayuwarsu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikin yayi magana mai tsawo akai, yana mujallal na 2 shafi na 390, ya ce famastujliba khairu dunya wal akhirah bi misli al-adabi. In kana neman alkhairin duniya da lahira, to bayan da za a yi ka same su sai ka cimma ladabi. Walastujliba hirmanuhuma bi misli qillatil adabi. Ba abin da ke sa mutum ya rasa duniya da lahira kamar rashin ladabi. Saboda haka ladabin nan shine ake karantar da mu. Yace fali kulli martabatin adabun, kowace martaba ta rayuwa akwai ladabinta. Almaratibu fiha adabun khassun. Kamar misali, ma'al walidaini, zaman da kake da iyayenka, shin ka taɓa kwatanta yanda salaf suke zama da iyayensu haka kake yi? Kaga salon rayuwa na ƙwarai kenan. Yace fa ma'al walidaini adabun khassun.
Zamanka da iyayenka akwai tarbiyya ta ƙwarai wanda ya kamata keɓaɓɓiya ka riƙe ta, wanda shine abin da salaf suka yi riko da shi. Walil abi minhuma adabun huwa al-khasu bihi, zama da mahaifinka, zama da mahaifiyarka, wa ma'al alimi, zama da malami, ya ce adabun akhar, kowanne da ladabi. Wa ma'as sultan, ya ake zama da sarki, ya ake zama da shugaba, adabun yaliqu bihi. Waɗannan ladubba na rayuwa su suke karantar da mu salo wato na ainihin tafarkin magabata, su ne as-salafus salih. Shi ne yake cewa hatta cin abincinka, hatta shan abin shanka, walil markub wad dukhul wal khuruj, yanda ka shiga, yanda ka fita, yanda kake tafiya, wal iqama wan naumi, yanda kake bacci, duka waɗannan abubuwa mutum ya riƙa tambaya, shin ya salaf suka yi, ya salaf suka yi? Idan kana ta kwatantawa shikenan sai Allah ya tabbatar da kai a gefensu, sai ya zama to wannan albarka da ake fatan a samu an dace. Idan ka dubi Siyaru a Alamin Nubala na al-Imam Zahabi, mujallar na 11 shafin 316, ya kawo labarin Al-Hussein bin Ismail wanda ya ji daga mahaifinsa. Mahaifinsa ya halarci majalisin al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya mishi rahama. Al-Imam Ahmad, kana jin labarinsa, babban malami. Shi wannan malami yake ba da labarin shi, ya ce kana yajtami'u fi majlisi Ahmada zuha a 5000. Idan al'imam Ahmad bin Hanbal ya zauna darasi, waɗanda ke haɗuwa a majalisinsa mutum 5,000 ne. Sai ya ce au ya ziduna, ko ma sun fi haka. Sai ce amma 5,000 ɗin nan na hau hamsu mi'atin yaktubuna, 500 daga cikin 5,000 ɗin nan sun zauna gaban al'imamu Ahmad, maganarsa rubuta ta suke, wato karatun suke sosai. Sai ce amma 4,500 albaƙuna ya ta'allamuna minhu husnal adabi wasamti. 4,500 ɗin nan suna koyan ladabi ne na rayuwa bisa la'akari da tafarkin salafus salih. Illa iyaka abin da ya kawo su wannan majalisi ba don su iya karanta bakin ba ne, la, sun zo ne su kasa kunne su ji yaya tafarkin mutanen ƙwarai ya kasance, da sun ji sai su ɗauka su kama aiki da shi. Al'imamu Zahabi ya kawo wannan. So kaga as-salaf sukan halarci wa'azi ba don ma su yi ilimi ba, sai don su koyi tarbiyya daga rayuwar magabata. Domin idan ya zamanto mutum ya bi rayuwar magabata, to insha Allah Allah zai haɗa shi da su a ranar tashin kiyama. Allah ka samu cikin waɗannan. Haka nan al-Imam al-Baghawi a littafin Sharh Sunna, al-Imam al-Baghawi shekararsa 926 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Yace ma'anahu anna man jama'a hadhihi al-khisal laqiyahu an-nasu bit-tawqir wa ta'zim. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kayi koyi da salon rayuwar mutanen kirki, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana ishara da cewar duk mutumin da ya yi koyi da salon rayuwar mutanen kirki, to Allah zai ma rayuwarsa albarka, zai samu girmamawa, zai samu nutsuwa, zai tsira da mutuncin shi a rayuwarsa. Wa albasahu Allahu libasa taqwa, kuma Allah zai mar kyauta, zai bashi tsoronsa, alladhi albasa anbiya'ahu alaihimus salam. Tsoron da Allah ya ba ma annabawa, tun da ka zaɓi ka yi koyi da rayuwar annabawa, sai Allah ya maka irin wannan kyauta, sai ya zuba ma zuciyarka tsoronsa, sannan ya zuba maka kwarjini yanda aka ba mu annabawa, ya baka kuma girmamawa, ka annaha juz'un minan nubuwa. Sai a waye gari mutum ana ganin shi da girma kamar yadda ake ganin annabawa da girma a garuruwansu. So akwai albarka ciki. Haka nan Ibnu Taymiyya a littafin Jami'ul Masail, Ibnu Taymiyya shekararsa 714 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Shi ba haka ya sharhi yana cewa husnul samti salahu zahir alladhi yakunu an salahil qalbi. Wajibi ne mu sani alamar zuciyarka ita ce jikinka. Yace idan salon rayuwanka na mutanen kirki ne, to zuciyarka ma ita ma ta mutanen kirki ne. Amma idan salon rayuwarka ba na mutanen kirki ba ne, to zuciyarka ma ba ta mutanen kirki ba ce. Akwai alaƙa tsakanin shiganka da fitanka da kuma zuciyarka da makomanka a ranar tashin kiyama. So abin yana da haɗari.
Wanda ya kamata mu kiyaye. Allah ka samu iya. Al-Imam al-Khattabi shekararsa 1054 rabuwansa da duniya. Allah ya masa rahama, mai sharhin Sunan Abi Dawud, Ma'alimu Sunan, a juz'i na 4 shafin 106 ya ce hadiyur rajuli haluhu wa mazhabuhu kadhalika samtuhu, ya'ani wa dukhulu fihi bi rifqin wa ala sabilin yumkinu dawamu alai. Da ake cewa kayi ƙoƙari kayi riko da salon rayuwar mutanen kirki, ana son ka dawwama ne akan wannan halin, kamar yadda annabawa suka dawwama akan halayen ƙwarai, to kai ma haka ake son ka dawwama. Ba wai mutum ya yi riko sau ɗaya. Nan za ka samu mutum yana da kayan sawa, wannan kayan na Ustaz ne don juma'a zai sa kawai, saboda za a je juma'a, wannan na musulmai ne. Sannan akwai kuma na Asabar da Lahadi na zuwa shaƙatawa. A to idan aka ce ka yi riko da salon mutanen ƙwarai, ka dawwama a kai, kada a ganka da wata siffa wanda take mara kyau. Ya kawo bayani akai. Haka nan ya zo cikin Almuntaka, yani Sharhul Muwatta, mujallal na 4 shafin 188, yuridu anna hadhihi min akhlaqil anbiya wa sifatihim allati tubi'u alaiha wa umiru biha wa amaru biha. Annabawan Allah sun yi umarni da yin haka, baya ga cewar su kansu sun girma akan kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u da kyawawan wato shiga da fita da suturarsu. Sun girma akan hakan kuma sun mutu akan hakan, sun kira mutane akan hakan. Jubilu ala iltizamiha. To haka kai ma musulmi ake son ya zamanto da'iman siffarka babu alama wato ta mutanen banza. Ka yi ƙoƙari ya zama siffarka kullum ana kamanta ka da kamala. Wa yu'taqadu anna hadhihi tajzi'a ala ma qalahu Abdullah bin Abbas wa la yudra wajhu zalika, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullah bin Abbas da hadisin Anas da Abdullah bin Sarjis al-Muzani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zamanto yana da kyakkyawan siffa, to kamar yana da wani yanki guda ne daga cikin yankunan annabci. Waɗannan yankuna na annabci Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya bar ma kansa sanin su, sai kuma annabawa ɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da su. Kuma kamar yadda muka ce, annabawan kansu ba dukkansu ne suka samu kamalar waɗannan wato yankuna na annabcin ba, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Hajar mai Fathul Bari. Shi Ibn Hajar shekararsa 590 rabuwansa da duniya a yau, Allah ya mishi rahama. Ya yi bayani cikin Fathul Bari, mujallar na 12 shafin 320, ya ce hadal ma'anar musamma bin nubuwa la ya khussu Allahu bihi illa man khassahu bi sifati kamal. Abinda ya kamata ka sani, annabci Allah bai ba da shi sai ga wanda ya samu kamala. Me na ƙasa bai samun annabci, sai wanda siffofin kamala suka haɗu gare shi. Siffofin kamala wato siffofi kenan da babu na ƙasa a tare da shi, ba a kushe ma annabi sam sam. Ba za a ce ah, wani ɗin nan ne yanzu ya zama annabi, mutumin banzan nan, a'a babu. Ai kaga annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka sun sani tun kafin ya bayyana cewa Allah ya bashi manzanci. Mutanen Makka sun sani duk duniya ba mai riƙon amana kamar shi. Yanzu inda maci amana ne daga baya sai ce to da Allah jama'a ku dawo kan hanya, ci kai yaushe ka shiryo ko? To shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi kadai ba, duka annabawa Allah bai ba da annabci sai ga wanda ke da kamala, babu na ƙasa a tare da shi. Min al-ma'arif wal ulumi wal fada'il wal adab, duk wani ilimi na kirki yana da shi, duk wata falala yana tare da ita, duk wata tarbiyya da ladabi na ƙwarai annabi yana tare da shi. Saboda haka idan annabin yayi wa'azi, kai da kaji ba ka da abin da zaka kushe mara, dole sai dai ka ɗau maganar shi. Ma'a tanazzuhihi anin naqais, za a samu wannan annabin ya guji na ƙasa. Saboda haka shi annabin ba za a taɓa samun shi yana wato bautan gumaka ba, wanda yana daga cikin abin da za ka gani a wasu littafan tafsiri, Annabi Ibrahim wai ya yi tallan gunki a da, daga baya tuba, ba gaskiya ba ne. Annabawan Allah tun farkonsu Allah yana tsare rayuwarsu har zuwa ta. Saboda haka daga idan annabi ya taho ya hana abu, ba a cewa ai da da kai muka yi, ba za a ta faɗi ba. Kuma duk abin da annabi ya aikata ɗin za ka samu ba na ƙasa ba ne, kamar yadda Fir'auna yake kushe ma Annabi Musa, ce ba kai ne ka kashe mutum ba.
Yace fa'altuha izan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Da can abin ya faru da ni lokacin wato Allah bai bani shiriya ba, amma daga baya Allah ya bani shiriya, saboda haka na taho gare ku da wannan annabci. Sannan sai yake ce masa wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abbata bani Isra'il. Ai kana goranta mun wani abu ne don ka samu hujjar ci gaba da bautar da banu Isra'ila, kuma ba daidai ba ne. Don haka Ibn Hajar yake cewa utlika ala tilkal hisal annubuwa. In aka ce maka an ba mutum annabci, to duk halayen kirki suna tare da shi, kama fi hadisin at-tu'ada wal iktisad. Za a samu annabi ba shi da garaje, annabi yana bin tsaka-tsaki na rayuwarsa. Tilkal khisal min khisalul anbiya wal anbiya ma'a zalika mutafadilun. Su annabawan darajar su ba ɗaya bace, kama qala ta'ala fi suratul Isra, saboda Allah ya ce wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyina ala ba'din. Sashin annabawa mun fifita su akan sashi, saboda haka da aka samu wani annabi ya tattara halayen annabci gaba ɗayansu, wani annabin bai tattara gaba ɗayansu ba, wato kamar dai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Allah Maɗaukaki ya bashi kamala duka wato siffofi na annabci. Sannan akwai Abu Ja'far at-Tahawi, shekararsa 1121 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Abu Ja'far at-Tahawi yana da littafi da ake kira Mushkilul Asar, a juz'i na farko shafi na 60. Al-Imam at-Tahawi ya ce fa kana dhalika al-hadiyul mazkur fi hadha al-hadis min al-a'mal as-salihah bil makan alladhi huwa bihi min ajza'in nubuwa. Wannan abu da annabi ya kwadaitar da mu, wato cewar mu riƙi salo kyakkyawa a rayuwarmu, kada ya zamanto muna da baƙar shaida, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wani yanki daga cikin yankunan annabci ne. Wal hadiyul muradu fi hadha al hadith huwa taqarrub ila Allah bil a'mali salihah, wa kana dhalika mawjudan. Idan ka dubi rayuwar sahabbai, su kansu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam halayensu ba iri ɗaya ba ne. Wato sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku yi riko da salon rayuwar Ammaru bin Yasir. Ku duba fa, sahabbai duk suna koyi da manzon Allah, amma duk da haka sai annabi ya ce ku yi riko da salon rayuwar Ammaru bin Yasir. To me yasa manzon Allah ya faɗi haka? Fa amara nasa an yahtadu bihi fi dhalika. Kaga annabi ba wai cewa yayi su daina koyi da shi ba, suna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma cikin su su sahabban za a samu wani salon rayuwarsa ya fi na wani. Saboda haka sai manzon Allah ya ce a yi riko da salon rayuwa ta Ammar, wa an yaj'aluhu imaman lahum, ya'ni fihi la ala ikhrajin minhu sallallahu alaihi wasallam siwahu min ashabihi ridwanullahi alaihi. Ba wai sauran sahabban salon rayuwarsu akwai na ƙasa ba ne, la, amma Ammar akwai wani abu da ya riƙe a rayuwarsa wanda ya kamata kowane sahabi ya riƙa koyi da shi. Yana cewa tamassaku bi ahdi ibni ummi abdin. Abu Ja'far ya ce bayan Ammar bin Yasir da muka duba sauran sahabban manzon Allah, sai muka ga akwai Abdullahi bin Mas'ud. Shi ma annabi ya ce ku yi riko da halin Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah ya ce ku yi koyi da salon rayuwar Abdullahi dan Mas'ud. Sai ce mallazi aradahu bihi? Fawajadna Allah azza wa jalla qad qala zalika fi suratul Ahzab, wanda sahabban annabi gaba ɗaya Allah ya haɗa su a aya guda, aya ta 23 ta suratul Ahzab: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wa kana Ibnu ummi abdin radiyallahu anhu minhum. Abdullahi bin Mas'ud yana cikin waɗannan sahabbai waɗanda ba su taɓa canza halayensu ba tun farkon musulunci har zuwa mutuwarsu. Ba su taɓa canza halayensu ba. Abdullahi bin Mas'ud, manzon Allah ya ce ku yi koyi da shi. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi riko da salon rayuwar Ammar bin Yasir. To sai aka samu wani tabi'i da ake kiransa Abdurrahman bin Yazid.
Ya ga Huzaifa, Huzaifa sahabin manzon Allah, ya ce sa'alna Huzaifa ta an rajulin qarib samti wal hadi minan nabi hatta na akuza an. Ka duba yadda tabi'ai ke ta ƙoƙarin su gane salon rayuwa na ƙwarai. Suka ce ma Huzaifa, Huzaifa, a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya mana wanda salon rayuwarsa ya fi kyau mu yi riko da shi. Sai Huzaifa ya ba su amsa ya ce ma a arifu ahadan aqraba samtan wa hadiyan wa dallan minan nabi sallallahu alaihi wasallam min ibni Ummi Abdin. Huzaifa ya ce duk sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ban san wanda salon rayuwansa da tafarkin da ya ɗauka da kiyaye halayen manzon Allah yana ɗabbaƙa shi daidai wa daida irin na Annabi kamar Abdullahi bin Mas'udu ba. In ji Huzaifa, kuma kaga shi ma sahabi ne. Suna tambayan shi gaya mana salon rayuwa daga cikin sahabbai wanda za mu ɗauka, ya ce to ba ma kamar ta Abdullahi bin Mas'ud. Shi ya sa al'imam Bukhari ya kawo hadisin Abdullahi bin Mas'ud a babin nan da muke karantawa. Saboda Abdullahi bin Mas'ud shi ne fa wanda Annabi ya ce tamassaku bi ahdi ibni Ummi Abdin, ku yi riko da salon rayuwar Abdullahi dan Mas'ud. To Abdullahi bin Mas'ud ɗin nan shi yasa al-Imam Bukhari ya kawo labarinsa a cikin Sahih Bukhari al-Adab al-Mufrad, yana mana bayani akai, kuma hadisin yana Sahih Bukhari hadisi na 3762 a littafin Ilamul Muwaqqi'in zamanin Sayyiduna Umar. In ka dubi mujallal na biyu shafi na 166, Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo labarin Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar, labarin da Harisa bin Mudarrib ya bayar. Harisa bin Mudarrib wani tabi'i ne, ya ce kataba Umar ila ahlil Kufa. Sayyiduna Umar ya rubuta wasiƙa ya aika wa mutanen Kufa ta ƙasar Iraq. Wasiƙar da ya aika musu ya ce musu, inni ba'astu ilaikum Ammaran amiran, na aiko muku Ammaru bin Yasir ya zama gwamnanku, ƙarƙashin shi Sayyiduna Umar kenan. Sai ya ce wa Abdullahi mu'alliman wa wazira, malaminku kuma shine Abdullahi bin Mas'ud, sannan wazirin Ammaru bin Yasir, wato mataimakin shi. Sai Sayyidina Umar ya ce a wasiƙar, ya ce wahuma minan nujaba'i min ashabi rasulillah, mutum biyun nan suna cikin zaɓaɓɓun sahabban manzon Allah min ahli Badirin, baya ga cewar sun halarci yaƙin Badar. Fakhuzu anhuma, abin da nake so da ku, duk abin da suka faɗa ku ɗauka. Sayyidina Umar ya ce waqtadu bihima, sannan ku dubi salon rayuwarsu, yanda ma suke gudanar da rayuwar ku yi koyi da su. Fa inni asartukum bi Abdul, ya ce bi Abdullahi ala nafsi, na fifita muku, wato na zaɓa muku abin da ni ina kwaɗayinsa. Me yasa sai na Umar ya faɗi haka? Saboda manzon Allah ya yi umarni ga duk sahabbai su yi riko da salon rayuwar Abdullahi dan Mas'ud. Saboda haka sai na Umar ya ce na zaɓa muku Abdullahi bin Mas'ud da Ammar su zauna a Kufa, alhali ni kaina ina buƙatar zaman su kusa da ni don in yi koyi da su. Allah ya sa mu yi koyi da waɗannan bayan Allah na ƙwarai. Allah ya gyara ayyukanmu, ya gafarta mana kurakurai, ya sa albarka cikin rayuwarmu. Allah ya tada mu tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki. Allah ya nisantar da mu daga halaye na fasikai da mutanen banza. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.